Akwai irinsu kashi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashin alƙiyama. Akwai irinsu kashi na 11. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda hannu ta ɗauka cikin sallamawa. Ita kam in dai Abdulkadir zai ci gaba da yi mata haka, gara ta haƙura da cikin nan kawai ta yadda a zubar ɗin. Ai ya ce a gaba za su samu. A shirin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Suna na Sadiq Namiji One. Karawa ta yi a kunnenta tare da sallama. Ya Hajja ta ce, "Duk namijin da yake gudun zuri'a da ke ba ƙaunar ki yake ba. Don Allah ina baki shawara, kar ki taɓa zaɓar farin cikinsa akan wani bayahudin ra'ayinsa. Ki yi masa biyayyar da ba gani zai yi ba, bare ma ya gane kin yi masa. Ki tsai da hankalinki, ki fita a harkarsa, ki raini cikinki har lokacin da zai isa haihuwa, ki haifo mana, mu muna so Rafi'a." Yo wannan ma ai iskancin banza ne da wofi, ya san ma baya son cikin, uban me ma yasa shi yayi miki? Sai yanzu ma bayan ya gama jin daɗinsa zai ce wai zai yi miki wata fuffukar iska? To amma Hajiya, amma mai Rafi'a, kar ki ce min komai, wallahi ban amince ki biyayya gare shi wajen zub da ciki ba. Sannan abu na gaba, Bilkisu za ta zo bautar ƙasa Port Harcourt. Ban yarda ki ba ta masauki a gidanki ba. Ta zauna a inda aka nema musu. Na ji tana za ta kira shi ta sanar da shi a gidansa za ta zauna. Ajiyar zuciya ta ce, ki kai ya Hajiya, me a ciki? Zamanta a nan ai yafi a kam ɗin. Wallahi ki ƙyale ta, babu komai. Bili ai ƙanwata ce a wajena. Ƙanwa ce. Iska ya Hajja ta furzar ta ce, "Ni dai kan ban yadda ba, ban kuma amince ba. Na fi ki sanin wace ce Bilkisu. Zuwan ta Port Harcourt ɗin ma na san da manufa, bare kuma ma ta samu zuwa ta zauna tare da ku, tsab za ta fitine ku." Murmushi ta ce, la kar ki damu, manzon Allah ya ce imanin ɗayanku ba zai taɓa cika ba har sai ya so ma ɗayan abin da ya so wa ɗan uwansa, abin da yake so wa kanshi dole ne sai ya so ma ɗan uwansa. In ni ce matsayinta, zan je bautar ƙasa garin da ban san kowa ba, amma akwai cousin brother na mazaunin wannan garin, shi da iyalansa. Kawai dai sai na buƙaci zama a wannan waje, sai a ce min a'a, ba zan je ba saboda gudun kar na takura wa matarsa. Ya Hajja, ni kan ba zan ji daɗi ba, ba zan so wa ɗan uwana. Zan ji ciwo matuƙa don wanda nake ganin nan ne ma ya fi cancanta da Bilkisu ta sauka, kuma kin ga dama ba lafiya ce da ni ba, na rinƙa samun sauƙin wasu abubuwan. Duk yanda ya Hajja ta so ta ganar da ita ta fannin Bilkisu ta ƙi ganewa, dole ta ƙyale ta, amma ta ci alwashin in dai kan ta isa da Bilkisu to ba zama za ta je ta yi a gidan ba, duk da ta san shi ma Abdulkadir ba amincewa zai ba. Haka suka kwana suka yi ni suka kuma kwana, baya ko neman ta ko abinci ma ta girka ma, inda ta ajiye abincin haka za ta ɗauke shi. Kwana kusan 10 ita dai kan ta gaji da wannan zaman gabar, ko gaisuwa ta yi baya amsawa. Kullum ciki haɗe rai yake yi mata. Gashi hatta ɗan cikin nata ma hautsinewa yake yi. Yau dai kan ta ƙudurce za ta tunkare shi ko da ma zai koro ta ne. Bayan sallar isha ta shirya, ta zura hijab ɗinta har ƙasa, ta fita ta nufi ɗakinsa cikin sallama. Ta yi sallama, ba ta yi zato zai amsa ba, ta ji muryarsa a saƙe ya amsa. Hakan ya ƙarfafa mata gwiwa, ta isa gabansa ta durƙusa. Ya sa hannuwa ya ɗago ta ya zuba fuskarta da ke tsiyayar da hawaye ido tare da sa harshensa ya fara lashe hawayen. Ta buɗe idanuwanta cikin rawar murya ta ce, "Amnur, ka yi haƙuri, ka daina fushi da ni akan na ƙi amincewa da nufinka gare ni. Na haƙura, na amince, ka daina fushi da ni, amma na so a ce ba don saboda rashin nagartar mahaifiyata ba ne kake ƙyamar haɗa zuri'a da ni. Na so a ce don ra'ayin kanka ne kake son hakan." Rufe mata baki yayi da nasa ya fara saƙalo harshenta da nashi, ta kwantar da kanta lub a jikinsa. Ya cire bakinsa daga nata ya ce, "Shikenan, shikenan, ya isa Nur, cikinki kina so ko?" Saurin ɗaga masa kai ta yi, ya murmushi ya ce, "It's okay, surely na bar miki abinki. Allah ya inganta mana shi, ya yi masa albarka, ya raba ku lafiya. Saura mai kuma?" Rungumo shi ta yi sosai domin bata taɓa tsammanin haka daga gare shi ba. Ta saki ajiyan zuciya mai ƙarfi tare da sakin wani kuka da bata san wani iri ba ne. Ta sake shi ta juya za ta fice, ya riƙo ta da sauri ya ce, "Ina kuma za ki, Nur?" Ta.
Days fa. Noƙe masa kafaɗa ta yi, za ta yi magana ya ce, "Not, not, Nur, ba na son jin komai, duk da cewa ba yanzu na tsara haihuwa ba, na yadda na haihu saboda ke. Bai kamata ki kuma cewa komai ba bayan na yi miki abun da ke kike so." Ƙasa ta yi da kanta tana ayyana abubuwa da yawa, amma ya hana ta cewa komai, sai ma ɗaga ta da ya yi ya aza ta a gado, ya kashe musu gulob tare da ja musu malulluɓi. Hakanan take jin bata da feelings nashi, sai da haka da rashin natsuwa dai da rashin son abun zuciya, amma ba ta yi yadda zai gane ba. Haka dai ta yi ta daurewa har ma ya samu cikakkiyar gamsuwa ya sauka kanta tare da rungumo ta, inda ita kuma ta rinƙa jin zuciyarta na tashi tana hautsinewa. Ta tashi tsam ta shiga bathroom ta rinƙa kela amai. Bayan ta ya biyo ya taimaka mata ta wanke gurin, suka koma makwancinsu. Ita dai kan wannan kwanan ba ta yi shi ƙalau ba, domin dai ta yi shi cikin azaba. Yana ji a ransa ai duk ita ta ja matsalar, shi wannan wahalhalun da yake ji mata suna sha shine ya cire wahalhalun da yake ji mata suna sha shine ya cire masa son ‘ya'ya a ransa, amma tunda dai ta ga za ta iya, ba sai ta yi ba. Shi dai ya san daga wannan ɗin za ta daɗe ba ta sake haihuwa ba, in ma za ta sake haihuwa a rayuwarta kenan. Washe gari tun asuba ya ce mata ta shirya da wuri, za su je jirgin ƙarfe 8 zuwa Lagos, zai yi wani assignment a can. Ba ta yi masa musu ba, duk da cewa ba ta so tafiya. Ba ta so tafiyar ba, haka dai ta shirya suka ɗauki hanyar Lagos, hotel suka sauka, washe gari suka koma barikin soja. Nan ɗin ma gidansu babba ne, sun yi rayuwar sati 2 a nan ne ya gama abin da yake yi. A lokacin ne kuma aka yi musu wata rasuwa a Maiduguri. Ya sanar da ita daga nan Maiduguri za su wuce. Ta ji daɗin zuwansu Maiduguri, a ranta tana jin Allah ya sa ya bar ta a can, domin dai tun da lafiya ta goce mata take so nesa da shi, shi kuma ta lura nacin sa ma ƙaruwa yake yi. Baya yi wa yanayinta uzuri. Ita ba lafiya ba, ga jarabarsa ko yaushe, shi baya gajiya, in yanzu bai neme ta ba anjima zai neme ta. Haka take ta fama da shi. Ko da suka je Maiduguri ta ji daɗin rayuwa a can, duk da cewa ba gida ɗaya ma suke da surukar tata ba, amma tana samun kulawa a wajenta. Duk wani abu da ta san mai ciki za ta yi sha'awa kullum a hanya yake, ta aiko direba ko kuma Abdul Latif da yake hutu yanzu. Yau Laraba ce, ya kama kwanan su 9 a Maiduguri kenan. Tun safe ya fita daga gidan shi da Abba suka tafi Kano wani taron ƙusoshin gwamnati. Tana kwance a falo kamar ruwa, bata da wani ƙwari a jikinta, da gaske take karɓa a jikinta. Musamman ma ciki. Ya doshi wata 4 amma kullum fita mata da sabuwar tsirfa yake yi. Tana nan kwance tana aikin da ya zame mata ibada, wato bacci. Ta ji ana taɓa bel na falo, ta tashi tana mutsutsuke idanuwanta, ta ƙwala wa Nasira mai aikin ta kira. Ta fito da sauri ta rusuna ta ce, "Gani Hajiya." Cikin alaman ƙosawa ta ce, "Ki ji waye." Miƙawa ta yi ta isa bakin ƙofar tana tambayar waye. Muryar Salma ce ta ce, "Mu ne." Kallonta ta yi ta yi mata umarni da buɗe ƙofar, ta buɗe suka shiga. Tana yi musu sannu da zuwa, idanuwanta na kan Bili da ke ƙarewa falon kallo tana yatsine fuska. Zazzaunawa Salma ta yi ta ce, Anti Rafi'a, bebin nan namu yana baki a jikinki. Dubi don Allah yadda kika bi kika rame sai dogon hanci kawai." Murmushi Hadiza ta yi ta ce, "Ni kan sai na ga a hakan ma ta fi kyau. Shekaran jiya da muka haɗu da boss ɗinta ya zo duk ya biya rikici min wai ni ce ma'aikaciyar asibiti na ba su maganin laulayin nan da take yi ko na faɗa musu hanyar da za su bi su yi maganin matsalar. Ni kam na yi dariya na ce, banda abunka ya Audu, ita da take pharmacy doctor ai ta fi ni sanin abun da ya dace in dai kamfanin magani ne. Tun da kaga ta haƙura tana shan wahala, da alama ciwon bashi da magani. Baki ga fa yadda ya ruɗe min ba, wai yanzu don Allah haka Nur ɗinsa za ta yi ta yin shan wahala wahala? Shi wallahi abun nashi har tausayi ya bani. Na ji dama ni ce Mutsaf ke rikicewa a kaina haka mana." Taɓe baki Bili ta ce, "Kawai dai raki ne na mace idan ta samu guri. Yo banda haka ma me abun wahala a cikin ɗa a cikin ciki da har za ta wani narke haka?" Gani ta ya damu shi yasa take masa abun da ta ga dama. Haɗiye wani abu ta yi mai ciwo tana saita injin idanuwanta akan Beli. Ta miƙe tana cewa, "Anti Hadiza, bari na kawo muku ko da lemu ne. Kun ga gidan patient babu komai, sai dai yanzu a samar da shi." Salma ce ta tashi ta ce, "A'a, yi zamanki, bari mu je mu ɗauko, sai ka ce baƙi." Sun yi mata duk dai wani aikin gidan a ranar tare suka yi, amma banda Bili da ta yi ficewarta daga gidan har suka tashi tafiya ma bata dawo ba.
Suka ce ba za su jira ta ba, suka yi tafiyarsu. Ita ma ta tashi ta nufi ɗakinta, ta yi wanka, ta shirya tarbar mijinta, tunda sun yi waya ya sanar da ita yana hanya. 7 daidai suka shigo shi da direbansa. Suka yi fakin, yana shigowa ta rungumo shi ta baya tana ta dariya tana cewa, "Miss you, love. Na yi kewarka da yawa." Murmushi yayi ya wantsalo ta gaba, idanuwansa akan Bili da ke zaune, ya ce, "Na fi ki jin haka. Ya kika yi ne, ya baby?" Rufe idanuwa ta yi da hannuwa tana murmushi, shi ma murmushin yayi ya ce, "Ke kuma uwar me kike yi a nan?" Turo baki ta yi gaba ta ce, "Ya yanzu ya Audu, saboda kawai dai na kawo maka ziyara shine kake faɗa min magana haka?" Tsawa ya buga mata ya ce, "Oya, kama gabanki. Ziyarar ubanki kika kawo min ko kuma ma kin zo na ɗan rahoto?" Riƙe hannuwansa Rafi'a ta yi ta ce, "Calm down mana Amnur, baƙonka annabinka, please, me laifin wanda ya tuna da kai?" Janye ta ya ce, "Wannan munafukar yarinyar kike nema wa gurbi a gidanki, to kuwa in kika yi wasa za ta kashe miki aure. Balkisu, tashi ki bar min gidana. Ina son matata, wallahi baki isa ki zo ki sanya ya min idanuwa ki haifar min da fitina da matata ba. Sannan tun wuri ki nemi daidai da ke, ga Abdullatif nan, ke ma banda tsaurin idonki me ma zan yi da ke?" Cikin jin haushi da gatsali ta ce, "Abin da kake yi da wannan makirar matar har kai mata ciki mana." Dukan da ya kai wa bakinta ya sa kanta haɗuwa da bango, ta saki ƙara, ya kuma hamɓarar da ita tare da cille da ita waje. Kanta ya haɗu da molo ɗin fulawa ɗin ya ɓalle mata, ya koma ya kwashi jakarta da wayarta ya cilla mata, ya koma ciki yana huci. Rafiya da ta takure a gefe ya finciko ya shaƙi wuyanta ya ce, "Na tsani yarinyar nan Rafiya, kar ki ƙara bata gurin zama a gidana, ki kiyaye ni zan ci mutuncinki akan hakan, kin ji na faɗa miki ko? Na faɗa miki da babbar murya." Hawayen tausayinta Bili ta share ta ce, "Amma Amnur, jini fa ka fitar mata a jikinta, me laifi dan ta aikata maka? Me laifin da ta aikata maka eh?" Dafe kuncinta ta yi, hawaye ya ci gaba da sintiri, ya fara faɗaɗa hargagi yana surfa ruwan bala'i. Ranar har banza ya ce mata kawai dai akan Bili. Ita dai kan duk sai ta jima bata ji daɗi ba, da ta san abin da zai biyo bayan zaman Bili kenan da bata batta ta zauna ba. Yanzu gashi ya shigo da walwalarsa, kawai dai abu kaɗan ya sa walwalarsa ta gudu. Ko da daddare da ta je ɗakinsa bugun duniya ya ƙi buɗewa, haka ta koma nata jikinta a mace ta kwana juyi. Da safe da wuri ta tashi ta haɗa musu abin kari, ta koma ciki ta shirya ta fito ta nufi ɗakinsa. Daidai sanda ya buɗe ƙofar zai fito ta rakuɓe jikin ƙofa, ya sauke idanuwansa akan fuskarta. Ga shatin hannuwansa nan kwance akan kuncinta. Ya sauke numfashi tare da kai hannuwansa ya ce, "Kin tashi lafiya, Nur?" Ƙasa ta yi da kanta tana shirin yin magana, ya katse ta da cewa, "Daidaitonmu zai fara ne daga lokacin da kika daina yi mini musu akan duk abin da na saka ki." Kwantar da kanta ta yi a jikinsa ta ce, "Amma ka daina marina Amnur, ko a addini ba a yarda da marin fuska ba, domin ita ɗin daraja gare ta." Numfashi ya ja ya ce, "Is okay, mu je mu ci abinci, ba zan iya zaman Maiduguri ba, komawa za mu yi." Bata so komawarta ba, haka nan ta yi maza ta nuna masa farin cikinta, suka karya yana janta da hira tana ta murmushi. Bayan sun gama direba ya tuƙa su zuwa gidansu, suna shiga ya Hajja ta tare su da murna tana cewa, "Sai ina kuma da sassafe haka?" Zama yayi yana ɗaukar dankali yana kai mata bakinta ya ce, "Za mu koma garinmu ya Hajja, ina kwana?" Gaisawa suka yi, ya tashi ya ce, "Zan je mu gaisa da Abba, ki gama 10 jirginmu zai tashi." Yana fita ta dubi ya Hajja ta ce, "Ya Hajja, ina Bilkisu?" Murmushi ta ce, "Tana ciki, tun jiya zazzaɓi ya biyo rufe ta." Rafiya, kin gane wa idanuwanki da nake ce miki a'a kike cewa ta zo babu komai, to wannan ƙiyayyar ban san asalin abin da ya haɗa ta ba. Kawai dai na san tabbas Audu ya fara fito da ƙiyayyarsa ga Bili ne daga lokacin da ta fara banzatar da kanta ta zama mara aji. Wallahi baya jin kunyar cin mutuncin kowa akan yayi masa zancen Bili, akan yayi masa zancen Bili, to baya jin kunyan gaya mar magana. A tausace ta ce, "Tana ina ya Hajja?" Ɗakin da Bili take ta nuna mata, ta buɗe ta shiga, tana kwance a gado tana matsar hawaye. Ta zauna ta ce, "Sannu Bilkisu, ban san haka za ta faru ba." Ɗaga hannuwanta ta yi ta ce, "Ya isa Rafiya, ni baki min komai ba, sai dai Ta shafe ki, wallahi ta shafe ki. Mijinki ya ci mutunci na mafi girma cin mutunci saboda ke. Na san ya Audu yana duka na, sai dai kan bai taɓa yi min dukan wulakanci irin na jiya ba. Sai dai akan ki, saboda ke ya kore ya ƙara min bolo kuma ya ƙure min bolo na rashin mutunci. Na kasa samun dama ko yaya Rafi'a, ko yaya a wajen mijinki. Tashi ta yi zaune ta ce, ba ni ya yi wa ba, kansa ya yi wa Rafi'a. In har yana ƙyamata ne akan halina, me yasa ya aure ki? Wai me kika fi ni ne da yake wulaƙanta ni akan ki? Ya dake ni, ya fitar da min da jini a fuskata saboda ke. Na rantse da Allah wannan wulakancin ba zan yafe shi ba, sai na ɗau fansarsa ko yanzu ko anjima. Tashi ta yi ta shige bathroom, ta bar Rafi'a sake da baki, ta taɓe baki, ta miƙe ta fice tana haɗin Allah ya kyauta, ni dai kan bankar zomo ba, me kuma na jin haushi na akan aka rataya min shi bayan kuma aro aka bani. Ɓangaren Gana Hajja ta shiga suka gaisa suna ɗan taɓa hira ya shigo. Gana Hajja ta ɗauko wasu magungunan mata masu asalin kyau ta bata ta ce wannan su ne magunguna na haɗi. To ni ma zan yi amfani da wannan damar na ce muku tabbas magungunan suna yi. Domin akwai lambar waya da zan baku domin ku amfana kuma in kuna da buƙata. Wannan end of discussion kenan, magunguna ne na babansu da turaruka, ki amfani da su zaki gode min. Karɓewa yayi yana dariya ya ce amma dai Gana Hajja kin iya tsaraba, dama yarinyar nan duk ta bi ta zama raguwa, bata da wani ƙoƙari sai na bacci. Murmushi kawai ta yi ta ce jikan namu ne a haka, baya son takura. Ficewa yana cewa ni dai kan ke nake jira. Miƙewa ta yi, Gana Hajja ta raka ta har mota suka shiga, ya ja su har izuwa airport. Cikin watanni 2 ne kuma haka kawai dai ta nemi feelings ɗinta ta rasa, ba ta son komai da ya wuce bacci, kwanciya. Da farko abin bai fara ba su matsala ba, sai da ya ga abin komai ba mai ƙare ba ne, sai ya je aiki ya yini yana aiki, da ya dawo dare yana son hutawa da ita ta kama wannan baccin mai nauyi, abun haushi yake bashi. Ya kwana bai rintsa ba. To yau ɗin ma tun la'asar yake son komawa gida ya yi musu. Ya yi wasu baƙi suka shiga meeting, ko a meeting ɗin sai da ya kira ta bata ɗauka ba. Ya san tana can tana wannan bacci, shi yasa ya tura mata saƙo. Saƙo ne da ke nuna asalin buƙatarsa gare ta. Sai 6 da saura ta tashi da sauri ta ɗauki wayarta ta nufi sama ta yi wanka ta fito a lokacin cikin watanni 7 cikin nata. Ta ɗauki wayar tana dannawa ta ga saƙonsa, ta yi murmushi ta nufi ɗakinsa tana sanya turaren wuta, ta koma falo ta yi sallar magariba tana karatun Alƙur'ani ya shigo ta rufe. Ta miƙe tana yi masa sannu da dawowa. Amsawa ya ɗago ta ya ce kin ga saƙona shine ko reply babu? Langwabar da kai kawai ta yi ta ce to yanzu ba ga kanan ka dawo ba. Lakace mata hanci ya ce okay. Na yi komai ba komai kenan ko? Ƙasa ta yi da kanta ƙirjinta yana bugawa, in ma bata manta ba duk ranar da ya kusance ta yanzu ji take yi kamar ma yana zuba mata ruwan barkono a gabanta, kuma gaba ɗaya ni'imar ta ɗaukewa take yi. Ya lura da sauyin mood ɗin nata, sai dai kan bai bawa hakan muhimmanci ba. Ya shiga wanka ya fito ya ci abinci, tun kafin ya gama cin abinci ta kife kanta a dining ta kama bacci. Bai tashe ta ba sai da ya gama komai ya kira Nasira ta gyara wajen, ita kuma ya ɗauke ta suka shiga ɗakinsa suka kwanta, ya zare mata komai ya fara sarrafa ta. Ta buɗe idanuwanta akan shi da ya ƙanƙance ta ce wash Amnur kaina. Bai saurare ta ba ya ci gaba da takuma nonuwanta a hannuwansa. Ta riƙe hannuwan ya ɗago ya ce bari mana Nur, kin ko san halin da nake shiga da wannan yanayin naki, please ina shan wahala ki bari. Lumshe idanuwa ta yi ta daure ta fara taya shi ita wahalar idan ya shiga ne, shi kuma kafin ya shiga ne sun yi nisa a wasanni sosai. Ya ɗaga ƙafarta ya fara ƙoƙarin shiga, gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa amma bai saurare ta ba, sai ma dannawa da ya yi ta saki ƙara tana jin ninkin bala'i a cikin gabanta. Shi kuma wani lokacin sahihin daɗi ne mai mantar da mutum kansa yake ji. Ya lumshe ido yana jin wani natsuwa na saukar masa ta ko'ina. Sun jima haka ji ta yi kamar ma ta fasa ƙara yadda gabanta ya ɗauki azaba. Ita dai bata san sanda ta ture shi ta wuntsila daga kan gadon ba. Mararta kuwa ta ɗauki wani masifaffen ciwo, gaba ɗaya jikinta yana ɓari. Ta durƙushe ta riƙe bayanta da mararta tana wani irin nishi na masifa.
Shi kuwa takaici ne ya sa shi miƙewa zai shiga bathroom, ta riƙo ƙafarsa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulkadir, mara ta bayana, wayyo Allah ya hayyu ya qayyum." Ture ta yi fusge ƙafarsa, zuciyarsa ya yi zafi, ‘'yan maza ta motsa ya argaje ta ya shige bathroom, ji yake kamar ma ya haɗe zuciya tsabar kunci da ta shaƙa masa. Yana jiyo nishinta amma bai ko saurare ta ba, ya yi wankansa ya fita ya wucewarsa. Da ƙyar da ta iya ɗago kanta, idanuwanta na tsayar da hawaye, ta ce, "Me yasa baka tausayi na, Amnur? Ban taɓa maka ƙarya ba, amma baka yarda da ni. Idan da ni inda ni maƙaryaciya ce, da tuni ka fahimci haka. Ina jin ciwo da ya kama da na datsar rayuwa. Idan kai ba za ka iya taimako na ba, ka kira min ya Hajja ko gana Hajja." Tsawa ya daka mata cikin bala'i ya ce, "Uwarki ce ita ya Hajjan da za a kira miki? Ko dai ciwo kike gayyato wa kanki?" Eh, to babbar magana. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.